Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ban san lokacin da na zube kan gwiwata ba. Ina shirin jawo Fahad jikina Ali ya wani cira ni sama kafin ya soma tafiya da ni da ƙarfi. Waiwayen Fahad nake wanda yake ta kallo na da kumburarrun idonsa wanda suka kusa rufewa saboda uban dukan da ya sha. Sai a bakin mota Ali ya dire ni. Da kansa ya shigar da ni ciki ina ta kuka a haka muka koma gida. Ko ciki bai shiga ba ya fara fita ya ƙara fita. Ina shiga falo na tarar da Ramla ta rabka uban tagumi, jikinta na faɗa. Na shiga koro mata bayani masu taɓa zuciya dangane da halin da na tarar da Fahad. Rarrashi na kawai take tana kwantar min da hankali, amma sam na kasa yin haƙurin wannan lamari. A nan ta wuni sai yamma ta yi tafiyarta bayan ta min girki da gyaran gida. Da ƙyar na aro jarumta na je na yi wanka na saka doguwar riga ta lace. Mai kawai na shafa sai turare. Kusan mirror na tsaye ina ƙarewa halittar da Allah ya yi min kallo. Ina da tsayi amma ba sosai can ba. Ban da ƙiba kuma ba za a kira ni ramammiya ba. Tsayin hanci, dogon hanci da manyan idona wanda gashinsu da na girata su ne suka ƙara musu kyau, baƙaƙe wuluk. Kamar doguwar sumar kaina wacce take har gadon baya. Leɓɓana sirara ne sun ɗan canza kala. Su ba jajaye ba su ba pink ba. Ina da albarkar Fulani da lafaffen ciki. Hakan ya sa shape ɗina ya fita kamar Coca-Cola. Tunanin Mubshar ne ya faɗo min a daidai kuma wannan lokacin na ji ƙafata na min wani irin ƙaiƙayi. Da sauri na je bakin bed na zauna ina sosa gun. Ina shirin cire sarƙoƙin Ali ya shigo da sallama. Kawai sai na fasa cirewa ina mai tashi tsaye. Ban amsa ba na zuba masa na mujiya. Ya je kusa da drawer ya fara rage kayan jikinsa, ni dai ina tsaye ina kallon murɗaɗɗen jikinsa wanda kana gani ka san yana ɗaukar ƙarfe. Toilet ya wuce ya yi wanka ya fito. A inda ya bar ni ko motsi ban yi ba. "Ki zo ki shafa min mai." Ya faɗa yana wani zama a gefen gado. "Ban zo don shafa maka mai ba." Na samu kaina da furtawa ina mai kafe shi da ido. Haɗi da jifansa da kallon tsana. "Ki zo ki shafa min. Ba zaɓi ba ne, umarni ne." Ya sake faɗa yana haɗe rai. Na taɓe baki na ce, "In kuma ba haka ba, ko ni ma dukan nawa za ka yi kamar yadda ka yi wa saurayina?" Shiru ya yi yana kallo na kafin ya yi kwafa ya miƙe. A gabana ya shirya ko kunya babu har da wani sakin towel. A zuci na furta, "Girman banza. Duk da hakan dai Had ya fi ka kuzari." Sai kuma na saki murmushi. "Na yi kyau ne?" Ya jefo min tambayar. Na ja tsaki ina shirin yin magana amma ya ƙi ban dama. Dukkan leɓɓana biyu ya haɗe yana matse su tare da murɗe su. Sai da na ji zafi har tsakar raina. Hawaye suka fara zubo min. Ali ya wani fincike ni muka yi falo, "Ki zuba mana abinci." Ya faɗa yana mai zaunawa. Babu shiri na zuba abincin, jikina har rawa yake.
Washegari bayan mun yi sallar asuba haka ya sake yunƙurin nema na. Cikin takaici na ce, "Wai Ali, ka manta ban da lafiya ne?" Ya sauke wani huci kafin ya ce, "Na sani, ina dai son samun nutsuwa ne kafin mu je asibiti. To bana so, ka ƙyale ni ko kuma wallahi na tsere na bar ma gidanka. Ni ban son takura, okay? Ko Had da nake so ba zan yi wa haka ba." Ina gama faɗa na dire daga bed ɗin. Baccin ma ya fita a raina. Falo na je na zauna na kunna Sunna TV. Karatun Alƙur'ani ne ake. Hakan ya sa na soma jin wani sanyi na ratsa ni kamar wacce ke da cutar sandarewar jiki. Idona suka fara lumshewa. Buji-buji nake ganin mai yin karatun wanda ban sani ba ko idona ne yake nuna min Alaramma Afif ɗin da na kama da Alaramma Afif ɗin yana kama da Mubshar. Tun ina jin karatun har na tsunduma duniyar mafarki wanda farawar shi kawai na gan shi kwance babu sutura, gefena kuma Mubshar ne shi ma haka. Romance ɗina yake yana min abin da ban ma san ana yin su ba kafin ya soma. A tamkar a zahiri haka nake jin lamarin. Yadda Ali ya min tsawa haɗi da jawo ni ƙasa na faɗi ya sa na buɗe idona da suka min nauyi.
Na kalle shi a kasalance sai huci yake saukewa tsabar iskanci. Kin guji mijinki na aure, shine kika zo nan falo kina mafarkin wani Mubashir. Uwar me yake miki kike min ihu cikin gida? Tunda Ali ya soma magana na kafe shi da ido, yayin da mafarkin da na yi kuma ya dawo min daram a kai. A hankali na lumshe ido na jin zuciyata na dokawa da ƙarfi. Tashi ki shirya mu je asibiti. Na ƙara jin Ali ya faɗa ba tare da na buɗe ido ba na ce to amma don Allah ka kira min Ramla. Shirin da na ji ya sa na buɗe ido, yana tsaye yana kallo na. Saurin tashi ne na wuce bedroom, toilet na shiga. Na ƙara tsarkake jikina kafin na zo na shirya. Ko da na fita na tarar da shi a zaune yana cin abinci sai ƙamshi ke tashi. Ina shirin tambayarsa ina ya sami abinci sai ga Ramla ta fito daga kicin. Kin fito? Tun ɗazun na zo Ali ya ce kina wanka. Abinci ne mama ta ce na kawo. Ramla ta faɗa tana ajiye gorar ruwa da kofi kusa da Ali. Ashe kina hanya, ya kike, ya mama ɗin, tana lafiya? Lafiyar ta lau. Sai yau fa zan koma gida, don haka sai an jima, sauri nake. Ki jira mu fita tare. Na faɗa tare da buɗe kwanon abincin na ce zo mu ci ko? A'a, na ci a gida. Plate na samo na zuba kuskus ɗin da miya na ci na ƙoshi. Bayan duk mun gama muka fito, ina gaba Ramla na baya. Ali na tuƙi sai wani iya yi yake yana kamo hannuna, duk da akwai nisa amma sai da ya kai Ramla gidansu. Da za ta sauka kuma ya bata kuɗi masu yawa, daga nan asibiti muka wuce. Bayan ya musu bayani aka haɗa mu da likitar mata. Ta duba ni ta kuma tabbatar da lafiyata lau, ƙila rashin kwantar da hankalina ne da ban yi ba saboda tsoro ya sa bai ga hanyar ba. Godiya Ali ya mata kafin mu baro asibitin, a kan hanya ya saya min sabuwar waya. Sannan ya je gidan layi aka min kwafin nawa. Sosai na yi murna ina ta zuba masa godiya. Misira. Jirgin su Sheikh ya sauka lafiya, kasancewar sananne ne tun a nan wasu ke ta masa gaisuwar girma. Suna nan zaune aka zo aka ɗauke su, a hanya Mubashir ke ƙarewa garin kallo yadda ya haɗu sosai. A haka suka sauka a masaukinsu. Wani ɗan madaidaicin gida ne mai shuke-shuke. Sheikh ya nuna wa Mubashir part ɗin da zai zauna. Ya wuce ciki, sanyin ƙamshi ne ya tarbe shi har sai da ya lumshe ido. Babu ce kawai babu a ɗakin, toilet ya wuce ya wanka. Yana fitowa ya ga kaya ajiye kan bed, ɗauka ya yi ya saka kafin ya fito falo. Sheikh ya sakar masa murmushi ya ce yanzun nake shirin cewa Khalid ya kira ka. Mubashir ya saki murmushi kawai, Khalid shi ne matashin da ya je ya ɗauko su, Balarabe ne bai jin Hausa sai English. Shayi ya zauna suka sha kafin a gabatar musu da wani kalar abinci mai shegen daɗi. Mubashir sai ƙoƙarin wasar da tunanin Sharifa yake, haka shi ma Sheikh sai jansa yake da hira. Bayan sun dawo daga sallar isha'i ne duk kowa ya shiga part ɗinsa domin hutawa. Mubashir ya jawo wayar Sharifa, sai yau ne kawai ya binciki abin da ke ciki. Sosai hankalinsa ya tashi ganin irin ƙazaman kalaman da suka yi musaya ita da Fahad. Ya shiga gallery, yadda ya ga hotunan su manne da juna saura ƙiris zuciyarsa ta buga. Wasu ma a gidan rawa aka ɗauke su. Idonsa ya kaɗa ya yi ja ganin Sharifa zaune raɗam kan cinyar ƙato. Addu'a ya soma yi yana karanto sunayen Allah, a haka bacci ya ɗauke shi. Ba shi ya farka ba sai ƙarfe 3n dare. Ya je ya yi wanka da alwala ya zo ya tada sallar nafila, kusan rabin addu'o'in da ya yi duk Sharifa ya yi wa su. Da ya ji ana kiran sallar asuba ya fito, Sheikh ya fito sai suka ɗunguma zuwa masallaci. Bayan sun dawo suka yi karatu kafin Sheikh ya umarce shi ya je ya shirya za su fita. Bayan Mubashir ya yi wanka Khalid ya kawo masa kayan da zai saka. Cikin harshen Larabci suka gaisa, a nan ya sanar masa breakfast na jiransa. Mubashir ya fito cikin irin shigar Larabawa, Sheikh ya ƙure shi da ido yana murmushi. Haɗi da masa addu'a a can ƙasan zuciyarsa. Abinci suka ci su uku kafin Khalid ya tuƙa su zuwa university ta karatun Alƙur'ani ta ƙasar. Sheikh ya rubuta sunan Mubashir sannan aka zagaya da shi ya ga ɓangarorin wurin. Daga nan shopping suka wuce. Yadda aka kashe uwayen kuɗi ya sa Mubashir kasa cewa komai. Sai hawayen farin ciki, kamar wani ƙaramin yaro haka ya tsaye gaban Sheikh, wanda shi kuma ya tallafi kumatunsa. Yana murmushi ya ce ka fi kyau haka my son in kana shagwaɓar nan. Sai ka dinga tuna min lokacin ina saurayi kamar ka. In kuma na ga kana murna sai na ji takaicin yadda ban yi ma hidima tun kana ɗan ƙanƙanin ka ba, sai da ka girma. Mubashir ya shige cikin ƙirjin Sheikh, soyayyar mahaifi da ya rasa ce yake jin tana Huda fatarsa tana shiga jijiyoyinsa. Son mahaifi yake yi wa Sheikh, murya na ɗan rawa ya ce, "Daddy, Allah saka ma da gidan aljannar Firdausi, ya yafe ma zunubanka, ya lulluɓe ka da rahamarsa." Amin, Sheikh ya furta yana ƙoƙarin mayar da kukan da ke shirin kuɓuce masa. Khalid da ke tsaye yana kallon su shi ma sai da ya goge ƙwalla, duk da bai san abin da suke cewa ba. A can ɓangaren Fahad kuwa tuni sojawa sun saki a cikinsu ne wani ya bashi 10 mil ya kuma karɓe. Da ya isa gida Umma ta gasa masa jiki. Juyin duniya kuma ya ƙi ya faɗa mata dalilin da ya sa aka duke shi. Dan yana tsoron kar ya sanar da ita a zo ta zo ta tsani Sharifa, wacce bai san ma mugun santa ya fi sha'awar da yake yi mata yawa ba. Ya lashi takobin ko zai rasa ransa sai ya raba Sharifa da gidan Ali, shi kuma ya aure ta. Sama da shekara ta ɗaya yanzu da aurena, amma ko sau ɗaya Ali bai taɓa kusanta ta ba, duk da kuwa yana gwada sa'ar shi. Sai kafin ya cimma burinsa lamari yake kwaɓewa. Abu guda na sa a raina kawai, bai da lafiya ne dama. Kuma sosai na ji daɗin haka don normal nake karatuna, wanda tuni mun gama final year. Rantsar da mu kawai ya yi saura. A gurguje nake tafiya kasancewar motar gidana ta lalace, direba ne ya kawo ni ba. Kasuwa na je na dukkan siyayyar abin da zan buƙata a taron karrama ɗalibai da za a yi gobe. Ina jin tun ɗazun wayata na ringing amma ban fito ta ba saboda kar a ƙwace. Na ja tsaki na ce, yanzu haka Ramla ce ita da komai na ƙauyawa ta. Magana ta ce ta tsaya sakamakon wata dalleliyar mota da ta kusa kaɗe ni. Na yi ɗan baya da sauri ina zagin matuƙin kafin na yi gaba. Abin mamaki, har na yi nisa na ga motar na bin bayana, na tsaya cak. Motar ta zo daidai gabana ta yi fakin kafin a hankali a sauke baƙaƙen maduban. Ido cikin ido muke kallon juna. Ban san lokacin da na saki ledojin hannuwana ba. Sam, jikina tuni ya ɗau rawa, zuciyata kuma ta soma bugawa da mugun ƙarfi kamar za ta faɗo. Na lumshe ido ganinsa a tsaye a gabana, ya sha wasu mayun suit baƙaƙe sai baza ƙamshi yake. "Rifa," ya kira sunana cikin wani yanayi mai tattare da ma'anoni da yawa. Na buɗe idona wanda tuni suka ciko da ƙwalla. "Na yi kewarki," ya furta yana kallo na a tsakiyar ido. Murya na ɗan rawa na ce, "Had, kai ne? Ko kuwa mafarkin da na saba yi ne? Don Allah ka faɗa min. Ba bacci nake ba?" Ni ne dai da kaina, my Rifa. Ya bani tabbaci kawai sai na faɗa jikinsa na saki wani marayan kuka. Ina jin yadda zuciyar Fahad ke wani irin mugun bugawa da ƙarfi. Ya ja numfashi ya ce, mu je ki shiga mota, kin ga mutane sun fara kallon mu. Sai na yi kamar wata ƙaramar yarinya, ya zagaya da ni can ɓangaren ya zaunar da ni a gaba. Ina kallon sa ya kwashe ledojina ya sa a gidan baya. Kafin ya shigo ya zauna, ido kawai na tsira masa. Yadda ya yi mugun kyawu kamar Balarabe. Fatar jikinsa har wani ƙyalli take, baƙar sumar kansa da ta gemu da sajensa kuwa kamar Karan. Muna tafe ina ƙare masa kallo, sanyin AC motarsa ma kaɗai ya isa ya nuna ma yana cikin jin daɗi. Har muka kai wani tantsamemen gida bai ce min uffam ba sai aukin murmushi. Mai gadi ya buɗe yana wani rusuna mishi, shi kuma ya faka motar cikin jerin motocin da ke ajiye sun fi kala biyar. Da kansa ya buɗe min, ƙafafuna tuni sun yi sanyi, da ƙyar na iya fito su waje, ai kuwa tsayuwa ta gagare ni. Cak ya sungume ni ba tare da na yi zato ba, da sauri na lanƙame wuyansa da hannuna. Hakan ya ƙara wa fuskokinmu kusanci, har ina iya jiyo ƙamshin man da ya shafa a sajensa. Tafiya ya soma da mu har muka isa bakin wata ƙofa mai kyau. Da kanta ta buɗe ya shigar da mu ya ajiye ni kan lintsuma-lintsiman kujerun da ke zube a falon. "Barka da zuwa gidanki," ya furta yana murmushi kafin ya ƙara kiran sunan Sulbi. "Sulbi!" Da gudu wata matashiyar budurwa ta fito. Kana ganin ta kaga inyamura. Da yaren French ya mata magana ta amsa kafin ta wuce, babu jimawa ta dawo da tray hannunta ta ajiye a gabana. Na kasa cewa komai sai kallon uwar dukiyar da aka zuba nake. Ina son tambayar Fahad gidansa ne ko kuwa na uban gidansa ne, amma dai na yi shiru. Hijabin jikina ya cire yana mai zama kusa da ni, da kansa ya zuba min juice na sha. Haka ma kayan marmari kafin ya ce, taso mu wuce ciki. Babu musu haka na bi bayansa muka hau ƙaton benen da zai sada mu da sama, mai ɗakuna sama da biyar. Wani shock na ji lokacin da muka fito wani ɗaki mai jar ƙofa.
Sai da na ji kamar an zuba min ruwan ƙanƙara, yayin da kuma sarƙar ƙafana na ji tana matse ni. Idona na ji kamar za su rufe, na yi saurin kamo hannun Fahad na riƙe gam. Murmushi kawai ya yi min. Wani ɗaki muka shiga mai kayan ado, komai na rayuwa akwai. Da shigar mu ya umarce ni da na cire duk kayan. Tamkar wacce ya rufe wa baki, ko gardama ban yi ba, na bi umarninsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.